Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da kashe Ummu Fahad. Wace ce Ummu Fahad? Waye ya kashe ta? Kuma ina aka kashe ta? Menene yasa aka kashe ta? Ummu Fahad wata shahararriyar 'yar TikTok ce wacce ta shahara wajen yaɗa bidiyoyi waɗanda suke janyo cece-kuce a social media. Bidiyoyi ne da suke siffanta tsiraici. Wani lokacin takan sa kayayyaki waɗanda suke matse jiki ta inda za a iya ganin dukkan wani guri mai tudu a jikinta, tana da tabarrujin barin gashinta a buɗe, wani lokacin takan sa bidiyon da yake nuna wani tsagi na jikinta. Duk da yake Ummu Fahad bata shahara wajen saka bidiyoyi na raye-raye ba, amma kuma yanayin kwalliyar da take irin ta karuwai tana tayar da hankalin mutane da yanayin da take nuna tsiraici a wato kafafen sadarwa na zamani, musamman manhajar TikTok. Ummu Fahad ta haɗu da ƙalubale daga wajen 'yan social media da dama waɗanda ke mata martani, haka zalika ta fuskanci ƙalubale daga hukuma domin an sha kama ta an gurfanar da ita a kotu bisa abubuwan da take yaɗawa a kafafen sadarwa na zamani. Almuhim dai tana aikata abubuwa waɗanda suke janyo cece-kuce makamancin irin abin da yake faruwa a ƙasar mu. Akwai wasu shahararru 'yan TikTok irin su Murja Ibrahim Kunya waɗanda suke yin abin da mutane ke Allah wadai da shi, suke kuma cece-kuce game da shi, kamar ashariya, bayyana tsiraici, raye-raye da sauransu. A kullum shahararru irin waɗannan bayan Allah, irin waɗannan mutane suna haɗuwa da ƙalubale. Wani lokacin sukan juye daga farin jini zuwa baƙin jini, yayin da wani lokacin abin nasu yake zuwa wato kunnen doki. Wani lokacin ka samu suna da mabiya ɗimbi da suke son su, suke ƙaunar su, yayin da suke da ɗimbin maƙiya kuma waɗanda suke ƙin su, suke suka su. Mafi yawansu sukan haɗu da maƙiya ne daga cikin masu son a yi gyara, masu son a kawar da ɓanna daga cikin al'umma. To Ummu Fahad ɗaya ce daga cikin irin waɗannan mutane. Ummu Fahad shahararriya ce, har takan karɓi tallace-tallace, takan tallatawa kamfanoni hajojinsu.
جربتي؟ صدق مضمون ويجنن. عاشت أيديكم. هواي تسألوني ام فهد شلون هيجي ضعفتي؟ طبعا اني استخدم المنتج الأمريكي الأصلي بالاعشاب، هو من شركة رويال بالاعشاب، اي مضرة ما بيه، منتج 100% مضمون. جربته يلا حكيت عنه. أول أسبوع نزلت 3 كيلوات إلى 4 كيلوات، 10 أيام الضمان، 10 أيام، إذا ماكو راح ترجعون المنتج وتاخذون فلوسكم من شركة رويال. هذا كارت الضمان لشركة رويال، هذا حصر المنحف بس بهاي الشركة. هذا المنتج من 3 قطع، يعني من 3 علب. العلبة الأولى قاطع الشهية، ثاني العلبة تستخدموها حارق الشحوم، وأيضا بفيتامينات. ومن طرفي لكم خصم كلش حلو تستخدموه وراح تشوفون الفرق من أول أسبوع، راح تشوفون الفرق لأن أنا استخدمته وجربته ونحفت. هذا المنتج من شركة رويال راح يكون التوصيل مجانا والتوصيل لكافة المحافظات. جربوه وما راح تخسرون.
An haifi Ummu Fahad a birnin Basra, ta taso a birnin Bagdada da ke Iraki, kuma a nan ne wani ɗan daɗi bindiga ya halaka Ummu Fahad. Yana da matuƙar muhimmanci kuma zai yi kyau mu ɗan waiwayi shafin manhajar TikTok. Ta shahara da yaɗa bidiyoyi irin waɗannan kamar da kuke gani, akan ganta da kayayyaki duk da ke takan sa kamar a baya, amma wacce take nuna tsiraici. Abinda Allah ya narkon azaba da tanadi mummuna ga masu aikatawa. Bar mu kalli wani ɓangare na irin waɗannan bidiyoyi nata.
Akwai rashin tarbiyya sosai. Kuna kallo namiji ne yake mata gyaran gashi, yana taɓa inda ya ga dama a jikinta. Ku duba ta fito da jikinta ba tare da kunyar tsoron Allah ba, balle kunyar ababen halittu. Allah ya kyauta. Duk inda suke haka suke irin waɗannan shahararrun 'yan TikTok ɗin, ba sa rabuwa da mu'amala da 'yan daudu, ba sa rabuwa da mu'amala da maza su nuna a social media. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To sai dai kamar da ku sani, a bisa al'adar 'yan social media, wani lokacin sakamakon mabiya da suke da su suna samun wani nau'i na ruhi na taimako. Ummu Fahad, kamar da aka bidiyon da su tana taimakon mutane. Sai ita ma Ummu Fahad an ga wasu daga cikin bidiyonta a shafinta ta rabawa miskinai abinci, tana musu rabon kayayyaki na jin kai. Sai mu masu kallo, Allah muku rahama. Abin mamaki, wannan baiwar Allah ba a ci karo, ko dai a nawa binciken ban ci karo da wani abu aikin alherin ta ba. Bayan wannan sai hoton harami da na ga tasa a shafin ta, kamar da kuke gani, ta sanya harami na Makka. Banda wannan ke ban bi bidiyoyin gaba ɗaya ba, ban ci karo da wani abu na alkhairi ba. Subhanallah, idan aikin alkhairin mutum ya tsaya iya wannan a social media, ba na ji wannan kadai zai kuɓutar da shi. Kyautuwa ce ta shagalta da sa karatun Qur'ani, wa'azukan malamai, faɗakar da mutane, nuna nadama akan abin da take aikata. Amma mafi yawan ayyukanta yana nuna cewa a social media, cikin abin da ya bayyana a gare mu, sharrin ta rinjaye alkhairin ta. Duk wanda sharrin sai rinjaye alkhairin ta, mutum zai tafi. Sai dai idan abin da take a social media a hakika kuma tana da wasu alkhairai da ba sani ba, to anan ne za a ce ba a shiga tsakanin bawa da Allah, ba a san me zai faru da ita ba. Amma dai a zahiri, cikin abin da ya bayyana, ire-iren waɗannan mutane zai wahala ka ga ba a shiga wuta ba. Allah ubangiji ya kyauta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya to Allah ya samu dace. Wane ne ya kashe Ummu Fahad? Yaya ya kashe ta? Wani mutum ne wanda ba a san kowaye shi ba, da alamun fuskarsa a rufe take, ya sa kamar irin hular kwano, ɗauke da bindiga, inda ya zo akan babur ya kamar zai wuce ya ɓadda kama, sannan ya zo ya tare ta a motarta ya buɗe mata wuta, wanda hakan ya bayi ga kashe Ummu Fahad. An saki bidiyon da wato kyamarar da ke sa ido kamar CCTV kyamara ta ɗauki wato yanda wannan ɗan bindiga ya halaka wannan baiwar Allah. Ummu Fahad tana tare da wata ƙaramar yarinya. A daidai lokacin da wannan ɗan bindiga ya zo halaka ta, yarinyar ta gudu, kamar da zamu gani a cikin wannan bidiyo.
راح ينزل المطار. شوفها راح ينزل. لابس شيء براسه؟
وده اي لابس وده.
ختم.
ذيك
هذيك واحدة يمكن جت يمها؟
اي وحده وياها.
بعد وين هذا؟ بالبيت شنو؟ هذيك هاي السيارة مالتها واقعة هناك ظهر الهجمة. جبت تبقى وياه؟
لا بس عليها.
بعد وينها؟
راحت الهجمة رجعت.
Kamar da muke gani a cikin wannan bidiyo, nan ita ce harabar gidan Ummu Fahad, kuma ga motar ta nan baka kamar da kuke gani da na sa alama, ga wasu 'yan motoci nan a gefe, wanda hakan yake nuni da cewa akwai makwabta a tare da ita. Ma'ana ba wani guri bane da yake bayan gari ko wani guri ne wanda yake wato guri da ba shi da makwabtaka da kowa ba.
Wuri ne da mutane suke rayuwa, gidaje ne kewaye da ita. To amma dai wannan ɗan bindiga ya shammaci lokacin da ƙafafuwa suka ɗauke a wannan guri, kamar da bidiyon ya nuna cikin dare ne. Duk da yake ba za ku ga bidiyon ya clear ba, za mu saka muku mai clear ɗin a group ɗinmu na WhatsApp. Wannan ɗan bindiga da farko ya zo akan mashin, inda ya zo akan babur ɗinsa mai ƙafa biyu, yayi kamar wucewa zai yi ba tare da ya waiwayi motar Ummu Fahad ba, kamar yadda kuke iya hange a cikin wannan bidiyo a gabanin ku ga mai clear ɗin a cikin group. Sai dai bayan wucewarsa ya tsaya ya faka mashin ɗinsa, sannan ya ɗauko bindigarsa ya ainihin saita ta tare da yin kwanton ɓauna gami da yin luf, yana ɗan kirdadar irin dai abin da wato mayaka suke, wanda haka yake nuna cewa ƙwararren makashi ne, kuma ga duka alamu yana da horo ko dai irin na jami'an tsaro ko horon da 'yan ta'adda suke samu daga maƙiya zaman lafiya daga cikin maciya amanar ƙasa da 'yan ta'adda zaune tsaye. Bayan nan ya fito kuma ba dai sai dai kamar zai miƙe, kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo. Daga baya sai ya juyo na faci inda take. Wataƙila yayi kamar zai miƙe ne dan kada Ummu Fahad ta ankare cewa gashi nan ta gudu ko ta ɗauki wani mataki da ba zai ci nasara aiwatarwa da abin da yake nufi ko ita ko waninta. Haka sai ta sa kamar zai miƙe, daga baya a ya nufaci inda take gadan gadan. Ganin ya fato gurin ne yasa ƙaramar yarinya da take gefenta, kamar da za ku iya wataƙila ganin motsin mutum daga ɗaya hannun, daga can ɗaya hannun na kusa da direba, ta fice ta gudu, inda ta faɗa cikin gidan Ummu Fahad bayan na fatowar wannan mutum wannan waje. Ya buɗe motar Ummu Fahad sannan ya buɗe mata wuta. Ana iya ganin tartsin alamun haske na cewa an yi harbi a wannan waje. Bayan kashe Ummu Fahad, an ga ya ɗan bincike ƙarami a wajen, sannan ya fito da gudu ya sake ɗaukar mashin ɗinsa ya fice a gabansa. Wannan shi su ne iya bayanan da aka samu a ƙarƙashin wannan kyamara, ko mu ce iya abin da ainihin wannan kyamara ta aka bayyana daga cikin abin da wannan kyamara ta ɗauka. Bayan ya kisan da ɗan lokaci, jami'an tsaro suka zo suka mamaye farfajiyar wannan waje domin yin bincike akan abin da ya wakana.
أريد حقه من عندكم، ما له علاقة. هسه طلعوا لي من الكاتل بالخل، أنا اصعد لجنة القضاء عليكم. طلعوا لي، ما له من الكاتل، ما له علاقة. أريد حقه فيه أنا، انت مو دولة، أريد حقه يلا.
Abin tambaya anan shine, shin an kama wanda ake zargi da kashe Ummu Fahad? Idan ba kama shi ba, wa ake zargi game da wannan kisa? Jaridar Al-Yawm Sabi ta wallafa cewa ma'aikatar harkokin a cikin gida ta Iraki ta yi cikakken bayani kan kashe Ummu Fahad, inda ta bayyana cewa raɗe-raɗin da ake yaɗa na cewa an kama wanda ya kashe Ummu Fahad ƙarya ne. Babu wani wanda aka kama wanda ta tabbata cewa shine makashi na Ummu Fahad, kamar yadda wannan jarida ta bayyana. Wa ake zargi da kashe Ummu Fahad? Ummu Fahad ta samu saɓani tsakaninta da Daliya Na'im, wata shahararriyar 'yar TikTok, marubuciya ce ta ma ta shahara da yin rubuce-rubuce a kafafen sadarwa na zamani. Cece kuce ya barke tsakanin su a tun wasu watanni da suka gabata, inda ita Ummu Fahad ɗin ta fito ta caccaki Daliya Na'im, tana mai mata barazanar cewa za ta tona asirinta. Inda Ummu Fahad ɗin ta yi barazana ga Daliya Na'im cewa za ta tona asirinta game da alakarta da wasu daga cikin jami'an tsaro na cikin ƙasar. Ma'ana dai tana so ta tona mata asiri cewa akwai karuwanci, akwai wasu ko bidiyoyi ko wasu hotuna da suke nuna cewa ta yi alaƙa da wasu daga cikin jami'an tsaro na ƙasar, musamman wani mai suna Manjo Janar Sa'ad Man, wanda tsohon darakta ne na hulɗa da yaɗa labarai na harkokin cikin gida na ƙasar Iraki. Ta faɗi haka ne a cikin wani takaitaccen bidiyo.
وقف لي السعد معا فلان غيره غيره، مو عندي دليل ترى سعد معا وانت قاعدة وياه، وإذا انشر هذا الفيديو أسوي له مشكلة واخرب على الولد.
Ba shakka wannan bidiyon ya bar da ƙura kuma ya janyo mutane sun alakanta kashe Ummu Sa'ad da wannan bidiyo, musamman a cikin bidiyon an ji ta ambaci shi Manjo Janar Sa'ad Man, kuma yanzu haka yana hannun jami'an tsaro ana gudanar da bincike a kansa. Haka zalika an alakanta kisan Ummu Fahad da wasu daga cikin jami'an 'yan sanda waɗanda aka ce bincike ya nuna cewa akwai wasu shafuka waɗanda ke hannun Ummu Fahad waɗanda ake zargin ta yi amfani da su wajen ɓata suna da cin zarafin waɗannan jami'an 'yan sanda ɗin, wanda aka ce ana zargin wasu manya-manyan hafsoshi na ƙasar mutum 14 da kisan Ummu Fahad, saboda zargin cewa Ummu Fahad tana riƙe da wasu bayanai game da waɗannan jami'ai na soja na ƙasar waɗanda idan ta saki asirinsu zai tono. Duka wannan yana cikin abin da ake gudanar da bincike a kai. Abin da ya ƙara ƙarfafa zargi shine yanayin da wanda ya kashe ta zo da shi yanayi ne na ƙwararren makashi, wanda ga dukkan alamu yanayin kwanton da yake ya fi kama da jami'in tsaro, domin ana iya gane salo na 'yan ta'adda ko wasu makasa waɗanda sun shahara da su kisa a biya su. Ana iya gane salo na jami'an tsaro, yanayin yadda yake takun tafiya da yadda yake bibiyar abin ya fi kama da farmaki irin na jami'an tsaro. Duk wanda ya san yadda jami'an tsaro suke bibiyar, wato suke kai hari ko suke bibiyar masu laifi na za su kama su, zai ga cewa aikinsa ya yi kama da na jami'an tsaro. Saboda haka wannan ya ƙarfafa zargi.
Haka zalika, ɗauke wayar Ummu Fahad da aka yi ya ƙara ƙarfafa zargi da cewa jami'an tsaro na da hannu a cikin wannan kisa, ko dai Sa'ad Man da ake zargi ko kuma sauran hafsoshi na sojin ƙasar da wasu daga cikin jami'an tsaro da ake zargin akwai mummunar alaƙa ta karuwanci tsakaninsu da Ummu Fahad. Don uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Duka waɗannan abubuwa akwai darasa a cikin su ga mutane da ke bibiyar mata 'yan social media. Akwai darasa ga su kansu mata 'yan social media ɗin. Amma game da mutane, yana ɗaya daga cikin fitinar da aka jarraba al'ummar mu a yanzu, musamman al'ummar musulmai, shine jarabar san bin mata 'yan social media. Suna so su ga mace ta fito tana zancen batsa ko tana tabarruji, tana nuna tsiraici, su riƙa bibiyar ta. Da yawa daga cikin mabiya irin waɗannan matan suna faɗa cikin tarkon zina, saboda matan da suke fitowa suke waɗancan abubuwan, da yawa daga cikin su wasun su mazinata ne, karuwai ne, suna tallata zina su ne ta wannan hanya, yayin da wasun su kuma kawalai ne, suna tallata wasu daga cikin karuwan duniya dan a ba su kuɗi ne. To shi sa duk masu bibiyar irin waɗancan shafuka suna ba sa rasa alaƙa da karuwanci da waɗannan mataye. Suna nuna kansu, kana bibiyar comment za ka ga cewa wasu suna musu comment na batsa, wani yana nuna cewa ta ajiye mai phone number da sauransu. Mun sha ganin irin wannan ga bidiyon da ake saki na rashin da'a na wasu social media. To saboda haka akwai darasi mai girma ga masu bibiyar irin waɗannan mata suna yin bariki da su. Idan ka ga wata shahararriya ta nuna tsiraicinta, ka yi sha'awarta a matsayinka na fasiki wanda ka zaɓa kanka zama ɗan wuta akan ka zama ɗan aljanna, ka zaɓa kanka ayyukan alfasha akan ka je ka rayuwa aure, kai da ka halakar da dukiyarka ta hanyar ɓata maimakon ka halakar da ka kashe dukiyarka ta hanyar da'a ga Allah, to ka sani cewa akwai abin kunya yana biye da kai. Ire-iren waɗannan matan ba sa rabuwa da naɗar bayanan sirri na mutum. Suna amfani da CCTV kyamara wajen naɗar bayananka, sukan yi amfani da wayoyin hannu wajen naɗar bayananka. Lokacin da kake alfasha da su, suna ɗaukaka baka sani ba, ko su ko ƙawayensu, ta yadda watakila wata ran za su nemi wasu kuɗaɗe da wasu buƙatu, in baka biya musu ba su fallasa ka. Watakila wannan shine abin da ya faru da waɗannan jami'ai na soji da waɗannan jami'ai na 'yan sanda na ƙasar Iraki. Sai kwacen da ya ɓarke tsakaninta da Daliya Na'im shine ya kai ta ga cewa za ta fallasa su, wanda hakan yake ba da zargin cewa akwai alaƙa mummuna tsakanin Daliya Na'im ɗin da waɗancan mutane. Wanda a cikin waɗannan bayanai mun fahimci cewa bayan ita kanta Ummu Fahad wacce ake zargi a kanta cewa wasu jami'ai ake zargi da akwai alaƙa mummuna a tsakaninta da su, ta tattara bayanansu za ta yaɗa. Akwai kuma zargin me cewa akwai wancan Sa'ad Man ko shi ko waninsa daga cikin jami'ai waɗanda ake zargin suna da alaƙa da ita kuma Daliya Na'im. Dukan su ƙawaye ne. To a koda yaushe dai karuwan social media ba su da sirri. Kamar da muke gani a ƙasar Hausa, za su yi abin su a can gefe, su zo suna tone-tonen asiri, wannan ta ce wancan 'yar maɗigo, wannan ta ce wancan ta yi kaza, wannan ta saki bidiyon wannan, waccan ta ce tana da hotunan wannan. To ko ina irin waɗannan tambaɗaɗɗun da kangararrun haka suke. Da haka wannan ya zama darasi ga masu bibiyar su makwaɗaita. Da haka abin da ya fi wa mutum kyau shine je ya aure. Ka kiyaye irin waɗannan mata. Duk abin da suke nuna maka a social media burga ce, filter ce. Matarka ma wataƙila ta fi su kyau. Duk abin da suke da shi matanka ma suna da su. In kuma matarka wataƙila ɗaya ce, kana iya faɗaɗa ka auri biyu ko ka auri uku ko huɗu, ka auri irin kalar mata da kake so. Baka buƙatar sai ka saba Allah subhanahu wataala, domin Allah baka damar ka auri kalar matan da kake so har guda huɗu. Da haka mutane su kiyayi zakewa saban Allah. Duk mutumin da zai zakewa saban Allah, ko ba daɗe ko ba jima, sai Allah ya kunyata shi. Da haka waɗannan mutane da ake zargi da alaƙa da waɗannan mata, ko ba daɗe ko ba jima, bincike sai ya tona masa asiri. Kuma muna nan da ku, wataƙila mu zo mu shiri mu fadda sunayensu, mu faɗi cewa ga wane da wane, ga abin da ya biyo baya. Haka zalika kamar da muka faɗa, akwai darasi ga su mata 'yan social media waɗanda suka ɗauki bayyana tsiraici da ya tallata zinace-zinace da propaganda maɗigo da sauransu a matsayin hanya. Su sani cewa yaƙi suke da Allah, kuma yaƙi da Allah ba yaƙi da Allah ba yaƙi ne irin na mutum wanda kana yi masa take anan zai rama. A'a, shi Allah idan kana ya ƙasa dama baka cutar da shi, kana cutar da halittunsa ne, ko kana cutar da addininsa, sai ya sa maka ido. Shi ba zai cutu ba, zai ta tara ka, kana tara zunubi, sai ranar da ya kama ka zaka ji ba. Inna Allah la yumli bizalim lizalim hatta idza akhadahu lam yuflitahu. Allah yakan dagawa azzalimi kafa ya masa talala, daga ran da ya kama shi to bai sai kuɓuce masa. Da haka ku jira musibu, duk matan da suke irin wannan su jira musibin da za su iya bibiyar su idan ba su tuba ba. Ba shakka kashe wannan mata darasi ne ƙwarai da gaske ga mata masu yin irin wannan. Kafin kashe fa an kashe wasu daga cikin wato ire-iren 'yan social media shahararru, 'yan TikTok irin su Simsim, irin su Fairuz Azad, daidai da abin da gidan talabijin ɗin Al-Arabiya ya nuna.
Simsim fitaccen ɗan luwaɗi ne da ya shahara a ƙasar Iraki, wanda sharrinsa ya kai ga gawurta ya je ya canja jinsi ya koma mace. Wasu sun alakanta kashe shi da canja jinsi da ya kuma ya zo shahara a social media, musamman a manhajar TikTok, yana yaɗa propagandar luwaɗi. Ana zargin wasu da kashe wannan mutum domin ije sharrinsa daga cikin al'umma. An kashe Simsim ta hanyar caccaka masa wuƙa a ciki a gurare da dama har sai da ya sheƙa barzahu.
Amma ɗayar mai suna Fairuz Abad ko Fairuz Abad mace ce, ita ma 'yar TikTok ce shahararriya. An kashe ta a gidanta inda aka yi mata kisan gilla ta hanyar harbi da bindiga. An mata ruwan alburusai akan cikinta, shi ma ba a san wanda ya kashe ta ba. Shahararriyar 'yar TikTok ce mai tada cece kuce a social media, musamman wajen yaɗa abubuwan da addini baya so.
To kaga kenan su a yankunan su sukan haɗu da ƙalubale ma na barazanar kisa, kamar da mu kuma a nan wasu sukan haɗu da ƙalubale bayan na zagi ko ƙalubale na hukuma, wani lokacin su haɗu da ƙalubalen masu cin zarafi wanda za su tare su a hanya su musu duka. Duka wannan yana nuna maka ba hanya bace mai kyau, jefa kai ne a cikin garari. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.